A yammacin ranar Lahadi ne shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana haƙura da takara bayan kiraye-kirayen da 'yan siyasa da masu ruwa da tsaki a ƙasar suka yi. Shugaba Biden ya bayyana sha'awarsa kan mataimakiyarsa Kamala Harris ta yi takara a madadinsa. Sahabo Imam Aliyu ɗan jarida ne mai zaman kansa, kuma mai sharhi da fashin bakin al'amuran ƙasa da ƙasa da ke zaune a ƙasar Amurka. Ya yi mana ƙarin bayani dangane da dambarwar da ta yi ajalin takarar shugaba Biden.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar dai yadda ba za a kasa sani ba, wato 'yan jam'iyyar Democrat, musamman a majalisa, waɗanda majalisar wakilai nan ne aka samu wakilai fiye da dozin da suka fito suka nemi cewa Biden ya janye, kuma abin sai ƙaruwa yake yi. A majalisar dattijai akwai kamar sanatoci guda huɗu suka fito suka nemi cewa Biden ya janye. To, bayan ya janyen, kusan baki ɗaya su zababbun wakilai kowa sai tofa masa albarka yake, san barka suke masa cewa ya nuna dottaku, shi Biden ya nuna kishin ƙasa da kuma kishin jam'iyya, ya fifita waɗannan akan burinsa na ƙashin kansa. Saboda haka suna ganin cewa tarihi zai nuna cewa ya taka rawar gani kuma ya hoɓɓasa a cikin shekaru 3.5 da suka wuce na shugabancin Amurka. Hatta su jama'ar ƙasa, wato 'yan jam'iyyar Democrat mafi yawa, sun yaba da wannan mataki da ya ɗauka. Akwai wasu ƙalilan da ba su nuna damuwa, suka nuna damuwa cewa da dai Biden ɗin ya haƙura ya ci gaba da takararsa. To amma mafi yawa akasarin Amurkawa 'yan jam'iyyar Democrat sun goyi bayan wannan mataki da shi Biden ya ɗauka. To, abin da su 'yan majalisa suka fi jin tsoro shine inda Biden ɗin ya ci gaba a yadda wato ra'ayoyin jama'a ke nunawa, ba ma kawai jam'iyyar ce za ta faɗi ba, wato hatta majalisar wakilai da da su 'yan jam'iyyar Democrat suke hankoron ganin za su iya ƙwace rinjaye daga hannun Republican, wataƙila wannan ma ya kubuce musu. To wannan na kuma wasu ba su ma 'yan takarar kansu, musamman waɗanda suke takara a jihohi da Republican suke da rinjaye, wato suna ganin cewa in aka yi wasa su ma za su rasa kujerunsu. To waɗannan su ne suka fi matsa hannu cewa Biden sai ya sa, kuma dukkansu yanzu sun yaba masa saboda wannan mataki da ya ɗauka. Kuma kamar yadda ce, hatta su 'yan ƙasa waɗanda ba sa riƙe da mukamai, da yawa daga cikinsu sun yaba da wannan. Inda za a ga alamar haka cewa sun yi maraba da takarar da ita Kamala Harris za ta yi, a ƙungiyar da take goyon bayan jam'iyyar Democrat da ake cewa Blue Act, a yinin jiya kawai ta tara kuɗi abin da aka bayyana ya kai kusan miliyan 50, wato miliyan 46 da wani abu. Amma dai kafin wayewan garin nan ana ganin cewa abin da ƙungiyar ta tarawa ita Kamala Harris zai haura miliyan 50, wato gudumawa mafi yawa da aka taɓa samu a zaɓen wannan karo da za a bai wa ɗan jam'iyya a wata takara da za a yara yini guda. To wannan alama ce ta cewa su 'yan jam'iyyar Democrat suna goyon bayan ta. Waɗannan fa irin masu ba da taro sisi ne aka ba aka haɗa waɗannan kuɗaɗe, ba irin manyan masu ba da gudumawa, masu tattaro kuɗaɗe, masu wato ƙazamin kuɗaɗe da ake ba na haɗawa ba. A'a, ba waɗannan ƴan ƙanana ƙanane masu ba da dala 5, masu ba da dala 10, masu ba da dala 25, dala 50, irin waɗannan ne a cikin ƙasa da kwana guda aka tara kuɗi kusan miliyan 50. Alama cewa su 'yan jam'iyyar Democrat sun wato sun sahihance kuma suna goyon bayan ita takarar da ita Kamala Harris. A biyu kuma yanzu da alama da cewa ita za ta yi takara ya dawo da kuzarin da kuma kazar-kazar ɗin su 'yan jam'iyyar Democrat da duk jikinsu ya mutu, suna gani ba za su kai labari ba, amma yanzu da ita Kamala suna gani duk yadda za a yi za a fafata. Yawwa, to ita Kamala Harris, kamar da yake sani, kafin ta zama sanata ta zama wato Attorney General ta jihar California.
Kafin nan ta zama wato babbar lauya ta gunduma da ake cewa district attorney. To kafin ta zo ta zama attorney general, daga attorney general ta yi takara ta zama senator, daga senator gashi ta zama mataimakiyar shugaban ƙasa, daga mataimakiyar shugaban ƙasa kuma gashi yanzu za ta takarar shugaban ƙasa. To abin da Donald Trump yake faɗa game da ita cewa shine ai yana gani kada ita zai fi sauƙi gare shi fiye da ma inda da Biden za su yi takara. To abu yadda yake kallon ta kenan. Kuma tuni su 'yan jam'iyyar Republican sun fara karkata wato sukar da suke wa Biden, sun mai da shi akan ita Kamala. Suna cewa ai ba bambanci tsakanin su, domin duk shawarwari da 'yan gwamnatin Biden ta ɗauka da ya jawo hauhawar farashi, da ya kawo wato shigowar baƙin haure cikin ƙasar, ai tare suke shawarwarin. Saboda haka tafiyarsu ɗaya, matsalolin jam'iyyar gwamnatin baki ɗaya, yadda abin da ya koma bayan da suke gani wai jam'iyyar ta jawo wa ƙasa, gwamnatin Biden ta jawo Amurka, wannan ma ai da hannun ita Kamala a ciki. Abinda wato ƙuri'ar neman jin ra'ayin jama'a ke nunawa da aka yi a cikin gaggawa yana nuna cewa kamar Trump yana gaba da ita da maki 2, yana da kashi 47 cikin 100, ita kuma tana da kashi 45 cikin 100. To wannan na wato jin ra'ayin 'yan ƙasa baki ɗaya kenan. To kuma kin san siyasar Amurka ba nan ake cin zaɓe ba. Wannan electoral college ɗin kuma ma ba maganar electoral college, jihohi ba su wuce biyar ba ne inda za a ci zaɓen Amurka. Waɗannan jihohi a wannan zaɓe da za a yi su ne ake kallo kamar jihar Pennsylvania, jihar Michigan, Georgia, Wisconsin da Arizona. To waɗannan jihohi biyar su ne kusan mazari ba a san kan gabansu ba. Kuma waɗanda duk jam'iyyar da ta samu rinjaye a waɗannan jihohi, to ba labudda wannan jam'iyya ita ce za ta kafa wato gwamnati, ita za ta yi nasara a zaɓe mai zuwa. To a taƙaice dai iya ɗan bayanin da zan ƙara miki kenan, kuma zan ƙara kenan. A manya-manyan shugabannin jam'iyya sun fito sun goyi ba, kamar tsohon shugaban ƙasan Amurka Bill Clinton da uwar gidansa Hillary sun fito sun bayyana goyon bayan su. Kuma banda su ma 'yan majalisa baki ɗaya, a mafi yawansu, akasarinsu, a kashi 3 bisa 4 sun goyi bayan takarar ita Kamala Harris. Kuma da alaman kamar yadda na ji, shugabannin jam'iyyu a jihohi kamar 50 duk sun yi mubaya'a suna goyon bayanta. To kuma ana shirin za a yi ƙwarya-ƙwaryar zaɓe, wato ba sai an hallar kafin ma a haɗu a dandalin babban taro na ƙasa na ita jam'iyyar Democrat da za a cikin watan Agusta, ina ji mako na biyu ne ko na uku na watan Agusta, ina ji wajen 19 ga wata. Ana so a jira da alaman za a nemi ƙuri'a daga waɗannan shugabannin jam'iyyu ko kuma waɗanda ake cewa wakilan jam'iyya, wato delegates, za a nemi su kaɗa ƙuri'a ko kuma bayyana mubaya'arsu kafin ma a je dandalin zaɓe. Domin akwai tsoron cewa in aka je dandalin zaɓe, dandalin taro na ƙasa, kafin a tantance aku sai ta yiwu waɗansu su nemi ta da rigima. Domin alal misali, akwai Senator Joe Manchin daga jihar West Virginia, wadda tsohon ɗan jam'iyyar Democrat ne, ya fita ya zama independent, amma yanzu akwai yana tunanin cewa ko ya sake canja rijistarsa ya dawo jam'iyyar Democrat ya nemi takarar shugaban ƙasa. To kuma ba zai yi haka ba sai in an je dandalin taro. To ana gudun kada a yi haka, domin a baya irin haka sun faru sau uku, kuma duk inda aka yi haka to ita jam'iyyar Democrat za su watse daga taro baram-baram, ba haɗin kai, kuma haka zai kai su ga rashin samun nasara. Abin da ya faru a baya duka, inda duk aka yi haka a baya jam'iyyar Democrat ɗin to ba su samu nasara a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a waɗannan shekaru ba.
Sahabo Imam Aliyu kenan, ɗan jarida mai zaman kansa ko mai sharhi da fashin baƙin al'amuran ƙasa da ƙasa, da bayani dangane da dambarwar da ta yi ajalin takarar shugaba Biden.